Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Ummi. Lafiya kuwa? Naga kin zo kin yi shiru haka?
Yawa, Anti Rukayya. Daman shawara nake so ki bani akan damuwata. Tabbas tunanin da yake damuna na soyayya ne.
Matar so, kun ga abar son kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am kaka.
Lokaci ya yi Hauwa, zan
Kaka, ki bar faɗan haka. Ba za ki mutu ki bar ni a wannan duniyar ni kaɗai ba kaka. Insha Allahu za ki samu lafiya kaka.
Sai na cire raina, na san lokaci ya yi Hauwa.
Kaka, dan Allah dan Annabi ki daina faɗan wannan maganan. Ki haƙuri, bari zan nemo abun hawa in kai ki asibiti. Sannu kaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi, kamar yadda na faɗa miki, akwai damuwowi da yawa wanda suke hana zuciya sukuni, amma ita damuwar soyayya ta daban ce.
To amma me yasa damuwar soyayya ta zama ta daban?
Saboda damuwar soyayya ita kaɗai ke da alaƙa da zuciya kai tsaye. Ita soyayya tamkar gishirin rayuwa take, sai da ita ake rayuwa, musamman idan ka yi dace da masoyi.
Ina son shi kuma shi ma na san yana sona. Amma zuciyata tana faɗa min ba zai ƙara dawowa gare ni ba har abada.
Saboda me?
Saboda irin wulaƙancin da na masa.
Me zai sa zuciyarki ta baki wannan mummunar shawarar na ki wulaƙanta wanda kike so?
A haƙiƙanin gaskiya na yi ƙoƙari ne na ga na rabu da shi. Amma adadin ƙoƙarin rabuwar da nake da shi adadin da san shi ke ƙaruwa a zuciyata.
Kada ki rabu da mutumin da kike so, domin soyayya dace ne. Idan har Allah ya sa kika dace da masoyin gaskiya, to kamata ya ki riƙe shi hannu bibbiyu. Domin kuwa ba komai ba ne a duniya ake rasa shi, sannan kuma a ƙara samun sa. Idan har masoyinki ne na gaskiya, sai dai ya yi abin da zai hora ki, amma dai ba wai don ya rabu da ke ba. Ita soyayya da kike gani ba kamar ɗan adam take ba, ba ta tsufa. Sannan kuma ba kamar maganin asibiti take ba, balle ya yi isfiya. Sannan kuma ba kamar memorin waya take ba, virus baya shiga cikinta bare a goge. Soyayya tamkar bishiya take, shuka ta ake, a yi mata ban ruwa har ta girma. Har ki ga wata rana kin shiga ƙarƙashin ta kin zauna.
Na gode sosai Anti Rukayya. Na fahimta idan har ina tare da ke ba zan taɓa shan wahala a soyayya ba, saboda ke malama ce ta so.
A'a, ɗaliba dai, ai kunne ba zai taɓa girma ya fi kai ba. Ita soyayya ba a iya guje mata, duk girmanka kuma duk tsufanka.
Haka ne.
Saboda haka ki amfani da abin da na faɗa miki, insha Allahu za ki ga sauyi.
Na gode Anti Rukayya, zan yi, amma dai ya aka yi kika san su haka?
Saboda ni ma'abociyar karanta littattafai ce, a cikin littattafan ma na fi karanta na soyayya.